Allah ta'ala ya bayyana mana ƙarar a cikin littafinsa daga cikin mutanen da Allah yake so da waɗanda Allah baya so. Idan ka duba waɗanda Allah ta'ala ya ce yana so, kuma ka duba waɗanda Allah ta'ala ya ce baya so, za ka ga ai ba wai sunaye Allah ya kama ba. A'a, wasu siffofi ne da wasu ayyuka da mutane suke yi, sai Allah ta'ala ya ce yana son su. Wasu siffofi ne da wasu ayyuka da mutane suke yi, sakamakon waɗannan ayyuka nasu sai Allah ta'ala ya ce baya son su. Kenan Allah ta'ala akwai abin da yake so, akwai abin da Allah baya so. Ashe soyayya ginshiki ce ta addini, tunda za a iya siffanta Allah da yana so, za a iya siffanta Allah da baya so. Kuma Allah ya bayyana a cikin littafinsa mai girma subhanahu wata'ala yana son wasu masu wasu siffofi ko baya son wasu mutane saboda siffofinsu. Daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya bayyana ƙarara yana so, in muka duba cikin Suratul Baqara aya ta 195, Allah ta'ala ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinina, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Wannan kyautatawa ta haɗa kyautatawa tsakaninka da Allah da ya halicce ka, kyautatawa tsakaninka da bayin Allah, da kuma kyautatawa tsakaninka da kanka. Ka kyautata alaƙarka da Allah, ka kyautata alaƙarka da mutane, ka kyautata alaƙarka da kanka. Sannan haka a cikin Suratul Baqara dai aya ta 222, Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah ta'ala yana son masu tuba, kuma Allah yana son masu tsarki. Tuba alaƙarsa da tsarki shine, shi tuba kamar tsarkaka ne daga laifi. Mutum ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake idansa daga kallon haramun, ya tsarkake kunnensa daga sauraron haramun, ya tsarkake bakinsa daga cin haramun, ya tsarkake hannunsa daga karɓa ko bayarwa na haramun, ya tsarkake ƙafarsa daga zuwa gurin haramun, ya tsarkake cikinsa daga ɗora masa haramun, ya tsarkake kunnensa daga sauraron haramun. Saboda haka sai ya zama mai tsarki a ciki, ya zama mai tsarki a waje. Tsarkin waje kuma ya tsarkake jikinsa daga datti da ƙazanta da najasa, ya tsarkake tufafinsa daga datti da najasa, ya tsarkake kuma jikinsa daga datti da najasa. Sai ya zama ya samu tsarkin guri da tsarkin jiki da kuma tsarkin tufafi. Sannan kuma ya tsarkaka ta hanyar tsarkake zuciyarsa da tsarkake gabansa da kuma tsarkake wato ayyukansa. Sai ya zama mai tsarkin ciki ta hanyar tuba, mai tsarkin waje ta hanyar ɗahara. Sannan a cikin Suratu Ali Imran aya ta 76, nan ma Allah ta'ala ce fa inna Allah yuhibbul muttaqina. Allah yana son masu taƙawa. Taƙawa ɗin nan shine yi na yi ka tashi ka yi, bari ka bari, in an baka ka gode, in baka samu ba kai haƙuri, in ka yi laifi ka tuba. Wannan shine a taƙaice, a dunƙule, a mulmule, a cure, a lailaye ma'anar taƙawa: yi na yi, bari na bari, ungo na gode, baka samu baka yi haƙuri. Dan Allah ya sake nanatawa aya ta 134 cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani. Min ahsana yuhsinu ihsan, kyautatawa. Kyautatawa kalma ce mai faɗi, mai yawa da ta shafi dukkan ɓangarori na rayuwa. Wato inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in. Komai Allah yana son a yi shi da inganci, yana son a yi shi da kyau, yana son a yi shi da ƙwari, yana son a yi shi da quality, yana son a yi shi da kyau. Sawa'un ibada ce ko mu'amala ko zamantakewa ko addini ne, mutum ya yi shi da kyau kuma ya yi shi da inganci. Sannan a cikin Suratu Ali Imran dai aya ta 146, nan ma Allah ta'ala ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Shi haƙuri ɗin nan matakai ne guda uku. Akwai haƙuri wajen bin dokokin Allah na ayi a bari. Akwai haƙuri wajen juriya ga barin abubuwan da Allah ya hana a hannu. Akwai haƙuri wajen jure ma ƙaddara mai raɗaɗi na talauci ko rashin lafiya ko rashi ko abin da ya kama da haka, mutum ya haƙuri ya jure ya mai da al'amari ga Allah. Sannan a cikin dai wannan surata ta Ali Imran aya ta 148, nan ma Allah ya sake maimaita mana subhanahu wata'ala wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Haka a cikin suratu Ali Imran dai aya ta 159, Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin. At-tawakkulu sidqul itimadi ala Allah, ka dogara ga Allah tare da aminci da siƙa cewa Allah shi ke jawo wa mutum abin da zai amfane shi, ke tunkuɗe masa abin da zai cutar da shi. Da haka abin da zai amfane ka da abin da zai cutar da kai, kana rayuwa ne a tsakanin abin da zai amfane ka da abin da zai cutar da kai. Abin da zai amfane ka nan kashi huɗu ne. Akwai abin da zai amfane ka a duniya kawai.
Akwai abin da zai amfane ka a lahira kawai, akwai abin da zai amfane ka a duniya, akwai abin da zai amfane ka a lahira. Akwai abin da zai amfane ka mai dogon zango, akwai abin da zai amfane ka mai gajeren zango. Akwai amfanin ka ya fito zuwa wani, akwai amfanin da zai tsaya wato akan kanka. To duka waɗannan nau'ukan amfanin yana ƙarƙashin tawakkuli. In mutum ya dogara ga Allah, dogaro ga Allah bai hana kai shiri ko kai tanadi ko kai kintsi. Za ka sa kwalkwali a kanka don ka kare kanka ga barin fasawa, za ka sa sulke a jikinka don ka tsura maka mashi, za ka riƙe garkuwa don ka kare farmaki, za ka riƙe takobi don ka kai farmaki. Amma duk da haka kuma ka dogara ga Allah cewa wannan kaɗai ba zai baka nasara ba. Tafiya kasuwa ko yin sammako ko yin shiri ko wani plan da kai, wannan plan ɗin kawai sababi ne, amma Allah ke kawo abin. Shirin tafiya makaranta ba shi ke kawo ilimi ba, sai Allah ya ba da ilimin. Shirin zuwa kasuwa ba shi ke kawo kuɗi ba, sai Allah ya kawo kuɗin. Amma kuma dole kai shirin. Shirin wato neman abu ba shi ke kawo abin ba, amma ko ba a samun abin sai an shirya. Don ba za ka zauna a ɗaki ka ce Allah ban kuɗi ba tare da ka je kasuwa ba, ko ka zauna ka ɗaki ka ce Allah ban ilimi ba tare da ka je makaranta ba, ko ka zauna a ɗaki ka ce Allah ba ni mulki ba tare da ka je ka nemi mulkin ba. Dole abin da kake nema sai ka tashi, sai Allah ya taimake ka, sai ka kai ga abin. Da haka Allah ya ce yana son masu dogaro ga Allah. Sannan ya sake maimaita mana a suratul Ma'ida aya ta 13 cewa inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Kun ga masu kyautatawa Allah ya ta lalata mana subhanahu wata'ala cewa yana son su. Kun ga a nan ma sake nanata a suratul Ma'ida aya ta 42 na ce inna Allah yuhibbul muqsitina. Al muqsitina su ne masu adalci. Allah yana son ka wa kanka adalci. Allah yana son ka yi wa mutane adalci, kuma kai adalci tsakaninka da wanda ya halicce ka cewa shi kaɗai ya kamata a bauta masa. Wannan shine adalci, ka haɗa shi da abokin tarayya. Ka yi wa kanka adalci. Adalci shine a aje komai inda ya dace, sanda ya dace, yadda ya dace, kamar yadda ya dace. Wannan shine adalci. To Allah yana son masu waɗannan. Ya sake maimaitawa a suratul Ma'ida aya ta 93 cewa wallahu yuhibbul muhsinina. Ashe muhsinina dai Allah yana ta nanata yana son su, yana son su, yana son su. Na suratul Tauba aya ta 4 Allah ya ƙara nanata mana subhanahu wata'ala cewa inna Allaha yuhibbul muttaqina. Allah dai yana son masu taƙawa. Sannan a suratul Tauba ma aya ta 7 Allah ta'ala ya ƙara maimaita inna Allaha yuhibbul muttaqina. Allah yana son masu taƙawa. Haka nan a cikin suratul Tauba aya ta 108 nan ma Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah yana son masu tsarki. Tsarkin nan an kasa su kashi biyar. Akwai ɗaharatul qalbi, mutum ya tsarkake zuciyarsa. Akwai ɗaharatul arkani, mutum ya tsarkake gabansa. Akwai ɗaharatul badani, mutum ya tsarkake jikinsa. Akwai ɗaharatul thiyabi, mutum ya tsarkake tufafinsa. Akwai ɗaharatul makani, mutum ya tsarkake wato gurinsa, ya zama akwai tsafta, babu ƙazanta, ba najasa, ba annakiya, ba datti. Duka mutum ya tsarkake dattin zuciya, kankare shi, ya kuma kankare na fili, ya zama mai tsaftar ciki, mai tsaftar waje. To Allah yana son irin waɗannan. Haka nan kuma a cikin suratul Hujurat aya ta 9 nan ma Allah ta'ala ce wa qasitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu adalci. Haka nan kuma a suratul Mumtahanati nan ma Allah ya ƙara maimaita inna Allah yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu adalci. Kenan adalci abu ne mai mahimmanci da Allah ta'ala maimaita Alƙur'ani har gurare uku, cikin suratul Ma'ida aya ta 42, da cikin suratul Hujurat aya ta 9, da suratul Mumtahanat aya ta 8. Sannan Allah ya ce inna Allah yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda in za su yi yaƙi a tafarkin Allah sukan yi sahu-sahu, sai ka ce gini ne wanda yake a kakkame, a mammatse, a shirye. Wato Allah baya son abu babu tsari. Ko me za a yi shi da tsari, a yi shi da yadda ya dace, kuma a yi shi yadda ya kamata. Allah yana son haka.